Ta yi Allah wadai da harin da Iran ta kai mata. Rasha ta harba gwamman makamai masu linzami a birnin Kiev na Ukraine. Girgizar ƙasa ta afkawa Peru. A wannan Lahadin ma'aikatar harkokin wajen Kuwait ta yi Allah wadai da hare-haren da ta kira Iran ta kai mata kan cibiyar samar da wutar lantarki da kuma cibiyar samar da ruwa, inda ta bayyana haka a matsayin hare-hare na kai tsaye da aka kai kan muhimman ababen more rayuwa na fararen hula. A cikin sanarwar da ƙasar wato ta fitar ko kuma ma'aikatar ta fitar, ta bayyana cewa kai hare-haren wuraren fararen hula na zama wani abun karuwar tashin hankali, wanda hakan ya saba wa dokoki na ƙasa da ƙasa da yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ma ƙuduri na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniyar. Kazalika a wannan Lahadin dokar hana zubar da kayan sakawa da kuma takalma da shaguna ba sa sayarwa ta fara aiki a Tarayyar Turai. A duk shekara ana lalata dubban tan na kayan sawa a faɗin ƙasashe 27 mambobin ƙungiyar EU saboda sun lalace ko kuma sun tsufa a shaguna ko kuma waɗanda aka dawo da su bayan an siya intanet. Ana sa ran sabuwar dokar za ta shafi manyan dillalan kayan sawa da masu sayar da kaya na sari da kuma masana'antun kera kayan sawa. A ƙarƙashin dokar an haramta wa manyan kamfanoni masu ma'aikata sama da 250 da kuma kuɗaɗen shigarsu na shekara da shekara yake zarce euro miliyan 50 lalata kayayyakin da ba a sayar ba, kamar su tufafi da kayan ƙawa da mata kalma. A yanzu dai ya zama wajibi kamfanonin su nemo hanyoyin sayar da kayayyakinsu ta hanyar bayar da rangwame da neman wasu kasuwannin da kuma bayar da su a matsayin gudunmawa ta agaji. Za a faɗaɗa dokar, wadda Brussels ta amince da ita tun fiye da shekaru 2 da suka gabata, ta shafi matsakaitan kamfanoni a shekarar 2030. Jami'ai a Ukraine na cewa Rasha ta harba makamai masu linzami guda 40 zuwa babban birnin ƙasar Kiev. Wannan shine karo na farko da aka harba wa Kiev makamai mafi yawa a hari guda ɗaya tun bayan fara yaƙin ƙasar, a cewar mukaddashin ministan harkokin wajen ƙasar. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce mutum ɗaya ya game da ajalinsa a harin, yayin da wasu 16 suka jikata. Ma'aikatan tsaron Ukraine ta ce ta kakkaɓo makamai 18 daga cikin makaman da aka harba a cikin dare, yayin da makamai 23 da kuma jirage marasa matuƙa 10 suka sauka a wurare 20 a birnin Kiev a lokacin harin. Magajin garin Kiev Vitali Klitschko ya ce an samu tashin gobara a gidajen mazauna yankin. To labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Madrid na cewa 'yan kwana-kwana na ta ƙoƙarin kashe gobarar daji a arewacin birnin na ƙasar Spain da ta ƙona akalla kadada 13,000, yayin da wutar ta tilasta wa mutane 700 barin matsugunansu. A saƙon da ya wallafa a shafinsa na X, Prime Ministan ƙasar Pedro Sanchez ya ce gwamnatin ƙasar na sanya ido wajen daƙile gobarar dajin, yana mai jinjina wa ma'aikatan kashe gobara kan irin ƙoƙarin da suke yi wajen shawo kan wutar. Akalla 'yan kwana-kwana 300 ne suke aikin kashe gobara yayin da yanayi a lardin Guadalajara ke fuskantar tsananin zafi. Gwamnan yankin ya bayyana gobarar a matsayin mai wuyar sha'ani. Tuni dai hukumomi suka ce suna yin dukkanin mai yiwuwa wajen ganin al'amura sun daidaita domin mazauna ƙauyuka su samu damar komawa gidajensu. Kawo yanzu dai ba a sanar da rahoton asarar rayuka ba. Rahotanni daga yankin Andes na wato da ke Peru sun yi nuni da cewa akalla mutane biyar ne suka mutu a wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.5 bisa ma'aunin Richter da ta afkawa ƙasar. Alƙalma sun yi nuni da cewa wasu mutum 20 sun jikkata yayin da wasu 300 suka rasa matsugunansu. Ma'aikatan tsaro ta farin kaya ta ƙasar ta ce har kawo yanzu ba a san adadin waɗanda suka yi ɓatan dabo ba a ibtila'in. Gine-gine da dama ne dai suka lalace, ciki har da majami'u. Hotunan da aka ta wallafawa a kafafen sada zumunta sun nuna yadda waɗanda ibtila'in ya shafa suke kwance lulluɓe a cikin barguna kusa da gidajensu da suka lalace. A shekarar 2007 girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.9 ta afkawa lardin Pisco a yankin Ica na ƙasar, inda kusan mutane 600 suka rasa rayukansu. To labaran kenan zagaye na farko, yanzu kuma ga shirye-shiryenmu da fatan za a yi sauraro lafiya.
DW ra'ayin malamai.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin. Sunana Ahmed Salisu. Ƙasar Ghana na ɗaya daga cikin ƙasashen da matasanta kan yi yunƙuri na shiga Turai. Wasunsu kan yi amfani da hanya da ke da haɗari wajen shiga Turai ɗin, inda akan rasa rayuka. Shin menene ya sa matasan nan ke ƙoƙari wajen shiga Turai ɗin nan duk da cewar ana samun matsaloli akan hanya har ma mutum ya iya rasa ransa? Waɗannan su ne batutuwan da za mu tattauna a cikin ra'ayin malamai na wannan makon wanda muka naɗa a nan tashar Zuriya FM da ke birnin Kumasi a jihar Ashanti, wadda DW ke ƙawance da ita. Domin tattaunawa kan waɗannan batutuwa da ma warware zare har da abawarsa, muna tare da Tajuddin Ibrahim. Wani matashi ne da ya yi wannan tafiya mai cike da haɗari, to amma daga bisani ya yanke shawarar komawa gida domin ya fiddawa kansa kitse daga wuta a nan Ghana. Muna kuma tare da Isa Ismaila, wani matashi ne da ya zage dantse wajen yin ganin wannan tafiya ko ana ha maza ana ha mata. Muna kuma tare da Musliya Muhammad, wadda ke jan hankalin matasa wajen ƙauracewa wannan tafiya domin su samu su gina rayuwarsu a gida domin ci gaban ƙasar. Malamai, muna muku lale maraba.
Mun gode da wannan lokaci.
Mun gode da wanga dama da aka bamu.
Bari fara da kai Isa Ismaila. Shi menene ya sa kake ƙoƙari wajen ganin lallai lallai sai ka fice daga ƙasar Ghana domin shiga nahiyar Turai don neman abin da ka kira ingantacciyar rayuwa, duk kuwa da cewar akwai haɗari cike da wannan tafiya?
To, gaskiya dai kan da rayuwa ya zo haka kake dokan shi. Saboda in ka ta aka haife ka, in ka girma shi kai ma ka haifi kanka. Saboda ba ya haife ka a duba ka ka girma kuma ka a duba ka ba ne. Nan ga dai muna rayuwan kamar muna rayuwan slave ne a kasanmu.
Wato rayuwa irin ta bayi kenan?
Eh, na bayi.
To amma me yasa ka ce a ƙasar ka kake rayuwa ta bawa?
Kana garinka baka cin amfanin garinka. Kana garinka baka ka kulla ma kanka komi. Why not ka je wajen wanda ka san dai slave ka biya maka buƙata?
Kamar kana gida Ghana baka cin more watakila ayyukan more rayuwa na gwamnati duk da cewar kai ɗan ƙasa ne, saboda haka gara ka fita wata ƙasar a bautar da kai amma kuma ka samu wani abu.
Eh, sabida kana nan gan da kanshi baka samu, saboda samun kama yana kasa. Abin da ka samu shi da ka kashe. To yanzu abin da ka samu shi da ka kashe, in gobe kai ma ciwo gwamnati bai ya duba ka. Yanzu in kai ciwo ka kwanta in ba kana da kuɗi ba mutuwa ne wangan ko.
To amma wani zai ce abin da kai kake tunani a Turai ɗin nan tamkar hangen dala ne ba shiga birni ba, domin akwai ƙalubale cike da tunanin da ake cewar mutane na samun kuɗi ba tare da mutum ya sha wahala ba.
Shi wanda ya yi wannan maganan nan shi ma nashi fahimta kenan. Kowa da irin rabon shi, hanyan da wani dai biya mutu wani ya biya wuce lafiya lau.
To amma mecece taka fahimtar kai?
Eh, ni nawa fahimtar ne shi tun da shi ya ce nashi bai yi ba, ba shi ke gwada ni nawa bai yi ba.
Bari mu je ga Tajuddin Muhammad. Kaji ya yi bayani cewar a kowane yanayi yake ciki shi zai iya yin tafiyarsa, kuma kowa da irin nasa lissafin da abin da ya sa a gaba. Kai ka yi tafiyar nan, ka ga ba hanya ba ce mai ɓullewa, ka dawo gida, me yasa ka dawo?
Hanyar da za ka bi ka kai inda za ka je haɗurra ne da dama ke kan hanya, sabida akwai rasa rai da sauransu, za ka iya shiga kuma wani wahala ne na daban. Kuma in kai lissafi abin da zan tafi can in je yi, in na zauna ƙasana zan iya yi, watakila ma in samu karbuwa ƙasana ya fi a ƙasashen waje.
To ban tare numfashinka ba, kai da ka kama hanya za ka tafi, da wani tunani ka tafi, kamar me kake son yi a Turai ɗin?
A wannan lokacin sai na ga cewa in ka tafi za ka kudance cikin lokaci kaɗan za ka samu rayuwa yadda kake so, yadda ka yi tunani. Amma da na ɗauki hanya tun kan hanyar sai na ga cewa ba haka abin yake ba. Kusan abin da muke gani ne akan wato akwati na talabijin da sauransu, amma a zahirinta ko a kashin gaskiya in ka tafi wurin ba haka rayuwar yake ba.
Saboda haka kai wannan hangen dalan da ake faɗa kai ka je ka ganta ido da ido.
Na gani ido da ido.
Za ka iya shaida mana irin wahalar da ka sha wadda ta sa dole ka juyo ka kamo hanya ka taho gida?
To daga cikin wahalhalun ne ba abinci kirki wanda za ka ci balantana ka gina jikinka ko ka samu gino wato lafiya ma da za ka yi aiki.
A can ɗin kenan ko kuma a kan hanya?
Daga hanya zuwa wajen kenan. To daga hanya ka fara fuskantar wayannan ƙalubale, babu wurin bacci mai kyau, babu abinci mai kyau, wanka ba ka samun wanka wanda za ka tsaftace ma kanka. To kan hanya kenan, ina ga in ka kai wurin. In ka kai inda ba ka san kowa ba, yanzu za ka je ka bi mafita, ina za ka kwana, wurin wa za ka rabe har zuwa lokacin da za ka samu aiki. To in ka je wayannan wuraren, garin da ba ka san kowa ba, ko in ce ƙasan da ba ka san kowa ba, ya za ka yi wayannan kwanakin da za ka yi Na wato rayuwa dai ne gashi nan dai na kan titi, ya za ka yi da rayuwanka? Duk waɗannan ababen da na yi tunanin su, na ga cewa ba shi ne mafita ba. Amma da na yi tuna irin waɗannan tunanin duka, sai na ga mafi dacewa ne in zauna a ƙasa na, in zo tunanin da nake da shi can, in ɗauki wannan tunanin in sa takalmin nema a nan, ina ga zan dace. Kuma falillahil hamd, da na zo kuma na samu dace, don kusan yanda rayuwa muke ciki a yau, alhamdulillahi.
Wato an samu ci gaba. To zan dawo gare ka nan gaba kaɗan domin mu ji irin yanda da ka dawo gida ka sauya rayuwarka. To amma ina son in tambaye ka, na san watakila masu sauraron mu za su ce anya wannan bai ba da maza ba.
A ban ba da maza ba.
Ya karaya ya kama To shikenan, to bari mu sake koma ga wajen Isa Sama'ila.
A ban ba da maza ba.
Isa Sama'ila, ka ji shi ya faɗi hujjojinsa da yasa ya yanke ƙauna da tafiya, ya komo gida domin ya zo gida ya inganta rayuwarsa, wanda nan gaba zai gaya mana yanda da ya dawo gida ya sauya rayuwarsa. Kai wani irin tunani kake da shi idan ka yi wannan tafiya mai cike da haɗari har Allah ya sa ka ƙetare ka kai, kamar me ka tsara wa kanka can?
To, ko da yake ni na tsaranta ma kaina kama za ni nema ne, kuma mai nema dai shi inda ya kai abin da ya iske haka yake dukan shi continue har ka zo ka settle. Saboda kai mai nema baka da option. Sabida ko inda kake garin kan kake faman nan baka da option, da ka fita ba ka san a'a yau na sayar kaza ko ban sayar kaza ba. Saboda wannan nan abu ne da ba grant ka ba. 50-50 ne. Ehe, mai yiwuwa ka samu, mai yiwuwa ba za ka samu ba. Shi yasa cikin rayuwa wannan abu ke tare da kowa. Shi yasa kana kyautata kaman gaba ya yi kyau ne ka te. Kaman mutum ne misali ya zo yana so yi soja. To za ka yi soja kana tunanin ba tura ka ka je yaki.
To amma bari in maka wata tambaya guda. Yanzu kai ga misali a ce yau ka kama hanyar tafiyan nan, Allah ya taimaka har ka ƙetare, ka je ka shiga ƙasar, muƙaddara ta ruwa ka bi. Idan ka shiga, ta ina za ka fara kamo rayuwa?
Ko da yake mun san ba mu ce ba, amma mun ji labari kuma mun san kan da system yake. Sabida yanzu wai ilimi bai boyuwa, kuma ba ka tashi da ka yi tafiya kan abu ba ka nemi sani ba. Ehe, mai yiwuwa ne za ka nemi wani dan wanka da ke ujin tun kan hanya ko a bar a san wani kaza na zuwa. Saboda in kai ma ka zo kamar shi ma da shi the same thing dai yi, shi ma ya je ya rabe ujin wani har dai cikin mai shi ya nemi maka aiki ya ta baka kadan kadan, don gwamnati bai riga ya sake ka gaba ɗaya.
Saboda haka kamar za ka je ka raɓe da wani ne a yi ta guje-guje da 'yan sanda har a kai lokacin da watakila za ka samu takarda da zai iya ɗiba shekaru baka samu ba. Kana ganin wannan hanya ce mai ɓullewa?
Da guje-gujen kai ka ce garin wani bai dai kai ka ka fita ka je yawo. Abin da ya kai ka shi da ka je nema.
Eh to, amma ba za ka zauna nema a cikin ɗaki ba, dole ka fita ka nemi aiki a waje.
Eh, ka fita, amma ni da kai duka mun san kamar system kan da Turai yake. In ka shigo illegally za a kama ka a process, me ya kawo ka, da me ka zo, da me tukun gwamnati dai sake ka. In ya sake ka, wani na nan a baka aiki, wani na nan kai da kanka za ka nemi. Ba irin kamar kan da ake faɗi muna da a in ka ce kana yawo, a'a, ba irin wannan ba ne. Yanzu duniyar nan ya buɗe.
To madalla, to zan sake dawowa gare ka Isa Sama'ila, bari mu je ga Musliya Muhammad. Kin ji bayanan malaman guda biyu, kuma na san kina ƙoƙari wajen jan hankalin 'yan uwanki matasa wajen zama a gida domin su gina ta. Shin kamar waɗanne irin hanyoyi a naki lissafin kike ganin ya kamata a ce matashi kamar Ismaila da yake ƙoƙarin ficewa zuwa Turai domin ingantacciyar rayuwa zai iya zama ya gina kansa ba tare ma da ya fice daga ƙasar ba?
Zuwa kasan wajen nan garin wani ne, aka matasansu suka jajirce, suka yi wahala, suka gina kasan. Yau ya zo ya zama abin kwadai, abin sha'awa muke zuwa. She ni na ganin mu kuma namu matasai, mu ma mun gama ƙarfi da ƙarfe, mu kuma mu yi ƙoƙari mu giggina namu, shi ma yayi abin sha'awa. Kamar misali, in ka duba kasan waje, da ka te ka yi aiki a biya ka. Mu nan gano mu ma mu try muna kirkiro ayyuka, mu jajirce mu yi shi da kyau, mu ma mu doki yan wayenmu, she mu iya mu gina kasan, mu ba gwamnati tax ya doki shi kuma ya yi ababa da yawan da zai taimaka ma kasan nan.
Maimakon su su fita su je su yi aiki a can su biya haraji a gina ƙasashensu, ke kin fi ganewar mutum ya zauna a gida ya yi aiki ya biya gwamnati haraji a gina ƙasar.
Kwarai, Don harajin aka doki aka gina wancan. Shi sa kai ma in ka saura nan ga, in ka yi aiki ka biya ma gwamnati harajin shi, shi ma ya doki ya gina kasan da kyau mu ci gaba.
To amma masu ra'ayi irin na Ismaila wanda dole a fita Turai a nemi ingantacciyar rayuwa ko ana ha maza ha mata, sukan ce ko da sun biya harajin a nan gida ba sa ganin aikin a ƙasa.
Ba haka nan ba ne, domin akwai other programs da yawan da ni na gani kaman Youth Start, ana iya a doki mu harajinmu nan a tattara a doki a ba waɗansu su doki su koyi aiki ko su start new business. Kamar misali, gwamnatin mun ga ya kawo wani policy da ake ce mai Nkokɔ Nketenkete. Waɗansu dai na yi ma policy nan dariya, amma ni na taɓa yin poultry. In aka baka wannan.
Amma kafin mu miƙa shi sunan wannan policy ɗin, ko za ki mana fassararsa a Hausa don masu sauraron mu da ke Najeriya da Nijar su fahimci me wannan policy ɗin yake nufi ko kuma wani shiri na gwamnati?
Haka nan ne. Sun sa mai suna Nkokɔ Nketenkete because da doki da fara baka ƙananan kaji. Day old chicks nan. Ka doki ka fara kai ma poultry farm ka kadan kadan.
Ka fara kamar kiwon kaji ga misali, Eh.
Kiwon kaji. Kiwon kajinka. In ka duba su da kyau yana yin successfully sosai. Shi sa in suka girma, in masu kwai ne suka fara yin kwai, kai ta sayar kwai nan. Kadan kadan.
Saboda haka akwai dai ƙananan sana'o'i da matasa za su iya yi domin su gina rayuwarsu.
Ana bayewa, akwai wanda kuma ake ba su akuyoyi, akwai wanda ake ba su, gwamnati na iya ba su tallafin raguna ka yi kiwo, in suka haifu sha karɓi diyan nan kan nan a ba wani. Akwai dai other policies da yawan.
To Ismaila, kaji Musliya Muhammad ta ce akwai ayyuka da ƙananan sana'o'i da gwamnati take iya ba wa matasa wanda za su iya yi domin su dogara da kansu. Kamar ta yi batun kiwon kaji wanda dukkaninmu mun san idan masu ƙwai ne ko kuma na nama ne ana ɗan samun alfanu. Ta yi batun kiwon awaki wanda mun san albarkar da ke cikin kiwon awaki. Idan misali gwamnati ta baka watakila ta ce ga jari ko ga awaki je kai kiwo yanda za ka zauna ka samu naka na kanka, za ka haƙura da tafiyan nan Turai ka zauna nan gida Ghana?
No, ba zan hankura ba.
Me yasa?
Saboda ni gwamnati bai bani dama me kake so ko a'a me ka koyu. Saboda ina zamnan for several years na ina zamne, akwai aikin da nake samu, nake da shi, nake ci, nake ciyarwa har na zo na kai yau. So yanzu nan in dai ba wannan fannin gwamnati dai bar in fara ba, ya ce min to dai ban kaza, that means yaushe dan zo kuma in san about kiwon kazan har in zo in yi successful? No.
To ban katse ka ba, amma ka ce wancan aikin da kake yi ba tun yau ka fara shi ba, a cikinsa kake ci kake sha. To in dai har za ka iya ci ka sha, watakila kana da mahalli, me yasa?